من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بير قوة بيو watan safar, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 8 a Gregorian kalanda 2024. Wannan shine kaset ɗinmu na 92 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha wa fada'iluha, littafin fadilatu Sheikh Muhammad bin Sa'id ibn Raslan hafizahullahu ta'ala fi sirri wal alaniya. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, mun kwana a hadisin Abi Bakrata wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa da'awatul makrubi, wato addu'ar wanda ya shiga cikin kunci da damuwa, yana cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullihi la ilaha illa anta, wanda Imam Ahmad da al-Imam al-Bukhari a cikin al-Adab al-Mufrad da Ibn Hibban a cikin Sahih nasa suka fitar da shi. Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi, Allah ya masa rahama da shi da su baki ɗaya. Yau za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Abbas cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yad'u inda al-karbi yaqulu la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Annabi sallallahu alaihi wasallama, inja Abdullahi dan Abbas, yad'u, ya kasance yana addu'a inda al-karbi, yayin da bakin ciki da damuwa suka damu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita wannan duniya jama'a, bai yiwuwa ka zauna wata ran Allah bai jarrabe ka da damuwa ba. Haka kurin ma ba abin da aka yi ma, wallahi wata ran sai ka ji ranka na ɓaci. Haka kawai wani bai zage ka ba, bai taba ka ba, bai dake ka ba, sai ka tashi ka ji kawai kana jin haushin mutane haka kawai wallahi. To maganin irin wannan shine irin waɗannan addu'o'in na manzon Allah. To ballantana kuma wani ya taɓo ka, ko wani ya maka rashin kirki, ko wani ya maka rashin mutunci, to kaga dole wata damuwa ko wani kunci ya dame ka. Ko kuma a wayi gari ka tashi ba wanda ya taba kan, amma yanayin yadda ka tashi a wannan ranar akwai damuwa. Ba abincin da za a dafa, babu kuɗin da za a sai za a yi cefane, ba garin masara, ba shinkafar dafawa, ko da shauransu. To kaga iya wannan kaɗai ya ishe ka ka shiga damuwa ko da wani bai ma komai ba. To meye maganin irin wannan? Shine irin waɗannan addu'o'i na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To in annabi ya tashi ya ji akwai damuwa a ƙasa, ko akwai damuwa a garin, ko akwai damuwa a ransa, ko a zuciyar shi, yana jin wani abu na takaici ko wani baƙin ciki ko wani tashin hankali, yakan yi addu'a sai ya ce la ilaha illallahul azimul halim. Babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah al'azimu, Allah wanda yake mai girma, alhalimu, Allah mai haƙuri da bayansa, mai juriya akan bayansa, mai kau da kai ga matsalolin bayansa, shine alhalim. Ina fata an fahimci magana. A shi yasa Allah ya siffanta Annabi Ibrahim da cewa shi mutum ne mai juriya mai haƙuri. Inna Ibrahima la'awahun halimun. Lalle Annabi Ibrahim la'awahun, mai komawa ga Allah ne, mai dogaro ga Allah ne, mai rungumar Allah ne a matsayin shine mafitarsa, halimun kuma mai haƙuri. Ina fata an fahimta. Sannan ya siffanta ɗansa Annabi Ismail Da cewa mun ba ɗa wanda yake mai juriya da haƙuri. Ya ishe ka gane Annabi Ibrahim yana da haƙuri, ya tashi ya ga babansa matsayin kafiri, ya yi mar wa'azi ya iya saurare shi. Daga ƙarshe ma baban ya zama daga cikin maƙiyansa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Da ya bayyana ga Annabi Ibrahim cewa lallai babansa yana cikin maƙiyan Allah, maƙiya addinin Allah, sai ya watsar da baban. Babu abin takaici a rayuwa irin ka wayi gari wanda ya fi kowa kusa da kai kuma shi yake kinka. Akwai wanda ya fi kusa da kai sama da babanka ko mamarka ko matarka ko ɗanka, haka ne ko ba haka ba? To sai kuma a wayi gari shi ne maƙiyin abin da kake yi. Don Allah akwai bala'i ko babu? Akwai bala'i. To da ya bayyana gare shi sai watsar da shi. To amma Annabi Ibrahim sai ya yi haƙuri ya ci gaba da karantar da baban da kuma al'ummar shi. Annabi Ismail kuma ya isa ka gane mutum ne mai juriya da haƙuri lokacin da Allah ya yi wa mahaifinsa wahayi cewa ya yanka shi. Ya gulamu, ya ce ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na gani a cikin bacci cewa ina yanka ka, amma me shawararka? Ka san mu mafarkin annabawa to gaskiya ne. Su annabawa ba sa yin abuga su a halamin, wato mafarki na shirbagiya su ba sa yi. In kaga sun yi mafarki to haka abin yake. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Sai ce qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya ce ka je ka aikata abin da aka umarce. Kaga dan ma ya gane umartarsa Allah ya yanka shi. Sai ce satajiduni insha Allahu min as-sabirin, zaka same ni cikin masu haƙuri da juriya, ba zan ma tsiwa ba, ba zan gudu in bar gari ba, ba zan yi maka tsalle-tsalle ai ta kamo ni da ƙarfi ana danne ni ina ihu ba, a'a ka yanka ni kawai karka damu. Ina fata an fahimta. Yasa Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinina. Allah ya ce falamma aslama, lokacin da ɗan da uban suka miƙa wuya, wa tallahu lil jabin, ya dafa goshinsa zai danna mar wuƙa. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kwala mar kira daga saman bakwai, muka ce ya kai Ibrahim qad saddaqta ru'ya, lalle ka gaskata wannan mafarki namu da wannan umarni namu. Ina fata an fahimci magana. Dan haka Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshi Annabi Isma'il da abin yanka wanda yake mai girma, wanda ruwayoyi sun tabbatar da cewa Allah ya kawo masa rago ne daga aljanna a madadin uban, abin a madadin dan. Wasu ma magabata ko wasu masu tafsiri suka ce Annabi Ibrahim sanda ya yanka din, amma sai rintsa idansa saboda sausayin dan, ya rintsa idansa ya bismillah ya yanka. Sanda ya ji jini ya zuba ya ɗage wuka yana buɗe idansa sai ya ga ɗan a gefe a heragon aljanna ya yanka. Yanzu dan Allah mutumin da ya miƙa wa Allah wuya irin haka, wannan zaka kwatanta shi da wani ɗan adam a duniya wajen haƙuri da juriya jama'a? Ka yanka ɗanka ƙwaya ɗaya tilo wanda kake so, har ka ji jini na zuba, har ka ɗage wuƙa ka gama yanka ka haƙura. Kuma sai da ya ɗage wuƙar sai ya ga ashe rago ya yanka, Allah ya ɗauke ɗan ya kawo man rago ya yanka a madadin shi. Jama'a kuna fahimtar magana? So don haka Allah yana da juriya, yana da haƙuri. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin hadithin ƙudusi, ya ce bayina suna cutar da ni, ya ce babu cuta da ainihin wato cutarwa da ta wuce a jingina min ɗa a ce ni Allah ina da ɗa. Ya ce bayina suna cutar da ni, suna zalunta ta, suna cutata, suna jingina min ɗa alhalin ban da ɗa. Ni ne kuma na halitta kowa da kowa, amma a ce min na haifi ɗa. Ina fata an fahimta. Shi yasa ya ce wa inna min ifkihim la yaquluna waladallahu innahum lakadhibuna. Yace yana daga cikin kiran ƙaryar mutane sukan ce waladallahu, Allah ya haihu, innahum lakadhibuna. Allah ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke mu, ni ban haihu ba. Ina fata an fahimci magana. To Allah yana da haƙuri.
Ka duba baɗalar da ake wa Allah jama'a, ka duba iskancin da ake wa Allah, ka duba 'yan mata da suke rawar baɗala da iskanci, ka duba 'yan daudu a ƙasar nan da suke bidiyoyi suna sakewa don watsa tarbiyyar bayan Allah, su ƙirƙiro rikici tsakaninsu kawai sai ta ruga wa junansu a shar a social media. Haka ne ko ba haka ba? Ba wani abu ba ne, kawai ajanda ce ta calling attention na 'ya'yanmu da 'yan matanmu da masu tarbiyya a cikinmu na a jefa su cikin irin wannan. To amma Allah madaukakin sarki yana yi wa mutane talala, zai bar mutum ya sheke ayansa. Kun ga dai irin yadda manyan malamai da manyan bayan Allah suka dinga yakar wannan abubuwan. Amma yau an wayi gari da yawa daga cikin waɗanda suke yaɗa wannan shegantakar an rasa yadda za a yi da su, an rabu da su masu je su ci gaba da iskancinsu. Na rantse da Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana nan a madakata, za ku ji abin da zai biyo baya akan waɗannan tsinannun yara. Ai idan sun fi ƙarfin malam Daurawa, sun fi ƙarfin malamai, sun fi ƙarfin masu dawa, ai ba su fi ƙarfin Allah ba ai ko? Da 'yan iskan da suka ɗaure musu gindi, da shugabanni azzalumai da suka ɗaure musu gindi, duka ka bar su, lokaci zai yi da Allah zai fara kama su ɗaya bayan ɗaya wallahi. Insha Allah ta'ala. To Allah yana haƙuri, ba dan haka ba to da Allah ya dirkakar da kuwa, saboda shegantakar da ake wa Allah a ƙasar nan jama'a, da iskancin da ake yi, da rahin mutuncin da ake yi, ya wuce tunanin mutane, ya wuce tunanin mutane. To yakan ce la ilaha illallah al-azim al-halim, babu abin bauta bisa gaskiya sai Allah al-azimu, wanda yake mai girma, an gane ku, al-halimu mai haƙuri mai juriya. La ilaha illallah rabbul arshil azim, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ubangijin al'arshi al'azim wanda yake mai girma. La ilaha illallah, babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, rabbus samawati ubangijin sammai, wa rabbul ardi kuma ubangijin kasai, wa rabbul arshil karim kuma ubangijin gado mai karamci. Ina fata an fahimci magana. Ubangijin gado mai ainihin wato karamci. To wannan hadisi a Imam Bukhari ya ainihin wato rawaito shi da Imam Muslim. Wannan hadisi ne da yake nuna falalar la ilaha illallah, domin a cikin ta an maimaita la ilaha illallah har sau uku, kuma yake nuna addu'ar da duk ta zo da la ilaha illallah Allah madaukakin sarki na karɓar ta. To ku lura kuma ku gani, ana yin wannan addu'ar dan yaya bakin cikin duniya da lahira gaba ɗaya, amma kuma a cikin ta babu roƙan yayewar, sai jinjina wa Allah. A cikin ta ba ku ji inda annabi ya ce Allahumma farrij anni karba ba, Allah ka yaye mun damuwa da bakin ciki ba, kawai jinjina wa Allah ya yabe shi. Wannan jinjinar da yayi wa Allah ya yabe shi sai ta jawo masa yayewar damuwa da bakin cikin sa. Ina fata an gane. Amma a ciki kaf ba abin da ka roƙa, jinjina wa Allah kai. An gane? Shi yasa zaka ga wato addu'o'in da suke nuna kalmar shahada da sallama wa Allah sun fi ba da wato ƙofar shiga a gurin Allah. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadurru, sai ce wa anta arhamur rahimina. Allah ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidina. Allah ya ce wa ayyuba, tuna ayyuba, annaba Ayyub, idh nada rabbahu, lokacin da ya kwarma wa Allah kira, anni massani yadurru, sai ya ce Allah cuta ta shafe ni, cewa ya Allah yaye mu. Allah yake gayawa, ya Allah cuta ta fa ta shafan. Kaga bai roƙa ba amma ya sanarwa Allah meye matsalar shi. Sai ya ce wa anta arhamur rahimin, kuma kai Allah kafi kowa tausayi a duniya, kafi kowa jin kai, kafi kowa rahama, kafi kowa alheri. Allah ya ce yana rufe bakinsa, fastajabna lahu, sai muka amsa mar matsalarsa. Ina fata an fahimta. Fakashafna ma bihi min durrin, sai muka yaye mar abin da yake tattare da shi na matsala da damuwar shi, da cutar da take damunsa, da rahin lafiyar da take damunsa. Wa atainahu ahlahu Shi sa za ka ga addu'ar annabi wata ran yayi general, Allah kai mana kaza, kai mana kaza, wata ran kuma yayi individual, Allah kai min kaza, kai min kaza. Ina fata an fahimta. Ko annabi Nuhu da ya zo me ya ce? Rabbi gifirli, sai ya ce wal walidayya, sai kuma ya ce wal man dakhala baytiya mu'minan. Ko ya Allah gafarta mun ni, gafarta wa iyayena da kuma wanda suka shigo wannan jirgin ruwa suna cikin mu'minai. Ma'ana idan su ba su kuɓuta ba gaba ɗaya, to ni dai a kuɓutar da ni. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wannan addu'a a Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa akhraj at-Tirmidhi min riwayati Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala uallimuka kalimatin idza qultahunna ghafara Allahu laka wa in kunta maghfuran laka. Qala qul la ilaha illa Allahu al-aliyyul azim, la ilaha illa Allahu al-hakimul karim, لا إله إلا الله سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. صححه الألباني. Yace wa akhraj at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Thawrata ibn Dhahhak at-Tirmidhi al-Buji rahimahullahu ta'ala. Allah ya ji kan Imam at-Tirmidhi. Daga Ali dan Abi Talib ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala uallimuka kalimatin, bana karantar da kai wasu kalmomi ba, idza qultahunna ghafara Allahu laka, in ka karanta su Allah zai ma gafara. Ka dinga faɗin wannan Allah zai maka gafara. Ma'anar gafara shine Allah zai lulluɓe zunubanka ya yafe ma, sannan zai lulluɓe ma aibinka a nan duniya ya rufa ma asiri. Jama'a idan mutum ya samu wannan, dan Allah ya haye ko bai haye ba? Ya haye. Yace wa in kunta magafuran laka, koda kwa dama an taɓa ma gafara to za a ƙara maimaita ma ita, amma gafara a ƙara ma gafara. Na fata an fahimta. Qul la ilaha illa Allah, annabi ya ce Sayyidina Ali ka ce la ilaha illa Allah al-aliyyu al-azim, madaukakin sarki kuma mai girma shi Allah. La ilaha illa Allah al-hakimul karim, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah al-hakimu, Allah mai hikima, al-karimu, Allah mai karanci. La ilaha illallah, babu abin bauta da bisa cancanta da dacewa sai Allah. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Rabbis samawati sab'i, ubangijin sammai guda bakwai, wa rabbil arshil azim, kuma ubangijin gado wanda yake mai girma. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu gaba ɗaya. Kun ga ita ma ana ta ruwan kalmar la ilaha illallah cikin addu'a, wanda wannan ke nuna wato falalar da kuma samun shigar addu'ar da take kunshe da la ilaha illallah, don a nuna ma falalar la ilaha illallah da alherinta. Don haka annabi ya ce Sayyidina Ali to in kana wannan, ko da dama Allah ya taɓa gafarta ma to zai ƙara gafarta maka, ko da Allah ya baka yadda za ka yi zai ƙara baka yadda za ka yi. Kuma duk abin da kake ciki na ni'ima in kana wannan sai Allah ya ƙara ma wannan ni'imar. An gane maganar da kyau? So mu yi ƙoƙari mu haddace waɗannan addu'o'i, ba masu wahala ba ne, kuma mu dinga yawan nanata su. Kuma irin waɗannan addu'o'in su ne waɗanda ake cewa unlimited addu'o'i, wato ba su da iyaka, don ba a ce adadi kaza za ka yi ba. Kawai ka yi, idan ka ji ka gaji ka huta, in ka huta ka ƙara ɗorawa a gaba. Kana tafiya ka yi, kana mota ka yi, kana kan jirgi ka yi, kana kan mota ka yi, kana kan keke, kana kan mashin, kana ofis baka aiki. Duk abin da kake yi a gamakinka na motsi ba a sani ba, a addu'o'i kake ta suburbuɗawa. Wallahi malam, al'amuranka za su miƙe, za su yi saiti da izinin Allah, insha Allah ta'ala. Allah ba zai faɗi magana ta tashi ba, manzan Allah ba zai faɗa ta tashi ba jama'a. An gane maganar da kyau? Yawwa. So don haka ka dage da wannan. Yace sahahul Albani, Imam al-Albani ya inganta wannan, bayan kuma Imam Tirmidhi ya ainihin wato fitar da wannan hadisi. Wa an Umar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma minkum min ahadin yatawaddau fayablighu aw fayasbughu alwudu Fayasbighul wudu thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. Ina fata an fahimta. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya hada mu da Abdullahi dan Umar a Jannatul Firdaus. Abdullahi dan Umar ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ma minkum min ahadin yatawadda, babu wani cikin ku da zai yi alwala. Umar ne ko? An Umar, daga baban ne a ba daga dan ba ne. Daga Umar dan Khattab yake cewa ma minkum min ahadin, babu wani daga cikin ku inji manzon Allah ya tawadda wanda zai yi alwala. Fayubligu aw fayusbigu alwudu'a, ya kai makura wajen kyautata alwalar. Wato jama'a idan mun zo alwala mu dinga nutsuwa mana. Galibi idan annabi ya zo zai magana akan alwala sai ya ce ka kai makura wajen kyautata ta. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin sakarci na musulmi ya zo zai yi alwala ba zai tsaya ya nutsu ya wanke gaɓoɓin alwalan nan yadda ya kamata ba. Ana buƙatar in ka zo alwala duk wata gaba ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka wanke ta yadda ya kamata. Jama'a, alwala tana daga cikin abin da ke kare mutum daga duk wata masifa, hatta sihiri da tsafi da ake wa mutane. Idan kana yawan zama da alwala ingantacciya, wallahi Allah na iya kare ka daga fadawa cikin tarkon masihirta da matsafa. Daga cikin abin da Allah ke kankare zunubai da ita daga cikin ibadoji akwai alwala. Ka je ka Bukhari da Muslim, karanta Muwadda ta Imam Malik, hadisi ya tabbata annabi ya ce idan mutum yayi alwala, duk digon ruwan da ya sauka daga kan fuskarsa da gahinsa, to yakan ɗige ne da duk wani zunubin da idansa da bakinsa da hancinsa suka aikata. Haka annabi Muhammadu ya faɗa. Duk digon ruwan da ya sauka daga fuskarka, idanunka, gashin gemunka in akwai, da wane ne, ya ce da idanka da ƙofofin hancinka da bakinka, duk zunubin da suka aikata, wannan ruwan zai ɗige gaba ɗaya da zunuban da waɗannan gaɓoɓin suka aikata. Annabi ya ce idan ka wanke hannunka kuwa, duk digon ruwan da ya fita daga kan yatsarka guda ɗaya zai ɗige ne gaba ɗaya da zunuban da hannayenka nan gaba ɗaya suka aikata. Duka gaba ɗaya zunuban da hannunka suka aikata zai ɗige gaba ɗaya. Haka idan ka wanke kafa, in ji annabi Muhammadu, ya ce duk ɗigon ruwan da ya sauka na wannan alwalar da ka yi, Allah zai ɗigar da zunuban da ƙafarka ta taka ta ne ta aikata. Jama'a, waɗannan gaɓoɓin ba duk su suke ja mana bala'i ba? Duk saɓan da aka aikata ba da waɗannan gaɓoɓin ake aikatawa ba? Ko dai ido, ko hanci, ko baki, ko hannu ya kai ya taɓa, ko ƙafa ta taka ta je. To annabi ya ce in kai alwala duk gaba ɗaya zunuban da ka aikata da waɗannan gaɓoɓin gaba ɗaya za su ruwan ƙarshe zai ɗige da zunubi na ƙarshe na waɗannan gaɓoɓin. Don Allah, alwala a bar wasa ce? Ba a bar wasa ba ne. To amma sai mutum ya zauna, shi yasa magabata da suka san falalar alwala, ko ba su da sallah a gabansu za su yi alwala su zauna da ita. Ka sabunta wa kanka wannan, yana daga cikin alherin duniya da lahira mutum ya dinga zama da alwala. Akwai wani abokina da na sani, shi Allah ya yi shi lafiyayye ne. Wani lokaci wallahi in yi alwalar asuba, na rantsi da Allah har la'asar sai ya yi da ita. Sai dai in ya ga dama ya tsara, amma tana nan daram. Ya ce to kai muna neman waliyai mun rasa, duk mun gamu da na ƙarya, a hega na gaskiyar a nan mu ba mu sani ba. Na fata an gane. So ko da ta karye, ruwa fiye watan ₦20 ne, sai kawai ka nemi gefe bakin titi ka ɗaura ta. Kuma wallahi ka daina cewa wai kai sai ka samu sukuni za ka yi abu kaza. Wallahi ko tafiya kake a tsakiyar titi alwalarka ta karye, nemi ruwa a shago, ka nemi guri ka zauna. Ka nemi bakin titi, bakin lambatu, ka ɗaura alwala. Ƙarfe 11 a ga kana alwala, cewa na lafiya, ka ce lafiyar mata kawo haka. An gane magana da kyau? Ka san saboda tsabar yanzu ayyukan ma ba ma yin su, in an ga kana yin wani abu sai a ɗauka lafiya. Me ya faru kuma ƙarfe 10:30 kana alwala? Wani ma sai ya ce jana'iza za ka je ne, mutuwa aka yi. Alhalin ya kamata a ce musulmi yana zama da menene? Da alwala. Amma saboda ba ma yi, don haka daga an gama za ka yi sai a ɗauka wani bala'i ne ya taso.
Na fata an gane. So haka magabata suke, daga ta karye za su sake ɗaura wata. Ta kare ka daga bala'i, ta kare ka daga matsafa da masihirta da mugaye da masu kambun baka da masu kambun ido. Kuna ga koda kambun ido ake zargin wani ya taba ka da shi, shine ya ga wani abu a tattare da kai ya burge shi, sai ya magana a kai, sai wannan abin ya haifar ma da damuwa. Annabi sai ya ce mutumin ya je ya yi alwala ya kawo singin ruwan, a watsa ma a yayyarfa ma a jikinka, shikenan kawai sai ka dawo noma, saboda falalar alwala. Jama'a kuna fahimtar magana da ke ku? Saboda alherin alwala. Kuna ga manzon Allah cewa duk mutumin da ya zo bacci sai yayi alwala, ya kwanta da alwala, annabi ya ce kana mabituhu masjidan. Wannan gadon da ya kwanta yanzu ba sunansa gado ba, sunansa masallaci, in ji manzon Allah. Kuma ba zai gushe ba, Allah yana rubuta masa ladan yana sallah har sai ya farka, in ji manzon Allah. Kana mabituhu masjidan. Gadon ya tahi daga gado ya koma masallaci, kuma yana nan a kwancan, amma ana rubuta man ladan yana menene? Yana sallah har sai lokacin da ya farka. Ta kare ka daga aljanu da shaidanu wanda suke zuwa mutane a cikin bacci suke razana su da firgita su. To alherin alwala jama'a, in lacca zami akanta, na rantse da Allah zaka ji a duniya ba karamar asara kai ba, ashe rahin zaman ka babu alwala. Tana da abubuwan da Allah ne kaɗai ya san adadin su wajen falala da alheri da girma, don haka bai wasa da ita. Daga ta karye ɗaura wata, za a yi sallah ko ba za a yi sallah ba, zauna da alwalarka. Haka manzon Allah yake. To annabi ya ce duk mutumin da ya alwala ya kyautata alwalarsa, a wata ruwaya au fayasbigul wudu, ya kyautata alwalar, thumma yaqulu, sa'annan sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu wanda ya cancanta abautawa sai Allah, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Babu wanda zai yi wannan, inji manzon Allah, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya, face sai an buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta inda duk ya ga dama. Imam Muslim ya rawaito. Kaga ba wai sallah kai ba, iya alwalar kai ta ka kyautata ta, annabi ya ce za a buɗe ma kofofin aljanna takwas, ka zaɓi wacce ta yi maka shiga, ka zaɓi wacce ta yi maka ka shiga. Baka yi zikiri ba, baka karanta Qur'ani ba, baka yi nafila ba, iya ka ɗaura alwalar kawai, iya ka ɗaura alwalar, ka kyautata ta, ka yi ta yadda ya kamata. Annabi ya ce za a buɗe ma ƙofofin aljanna guda takwas, ka zaɓi wacce ta yi ma ka shiga. Akwai Rayyan, akwai Jannatu Adin, akwai aljannar kaza, akwai ga sunan su takwas. An gane maganar da kyau ko? So wannan yana daga cikin alherin alwala. A sannan mu gane daga cikin abin da yasa aka samu wannan falalar shine bayan mutum ya gama yayi wannan addu'a cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaji fa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kai alwala ka faɗi wannan. To wannan shine abin da aka jima ana koyar da bayan Allah, amma sai ya zama akwai kuskure. Na fata an fahimci magana. Daga cikin kuskuren shine, wa zai tuna addu'ar da ake yi? Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. To maganar gaskiya ita ce Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, wannan ya tabbata. Amma abin da bai tabbata ba, wa ja'alni min ibadika, wannan shine bai tabbata ba. Na fata an fahimci magana. Sannan abu na biyu daga cikin abin da bai tabbata ba shine daga menene yatsa sama, da kuma daga ido bai mutum ya kalli ina sama. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da ba su tabbata ba. Amma yin wannan addu'ar da kuma yin waccar Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, wannan babu laifi. Amma wa ja'alni min ibadika salihin shine bai zo a cikin ruwayar ba. An gane maganar da kyau ko?
Amma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, wannan ya tabbata. Jama'a kun gani? Na'am. So wannan shine. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qala hina yasma'u al-mu'adhdhina ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islam dinan ghufira lahu dhanbuhu. Daga Sa'ad dan Abi Waqqas, sahabin annabi kuma wali cikin sahabbai kuma mujabud da'awa. Ai na ba ku kissar sa wancan sati kusan biyu da suka wuce ko? Cewa Sa'ad yana daga cikin mutanen da in suka ce Allah ya maka albarka to zai yi wahala baka yi albarka ba. Haka kuma in ka fusata suka ce Allah ya tsine ma zai wahala baka watse ba. Shi haka yake, Allah ya yi mujabud da'awa ne. Allah yana karɓar addu'ar, shi yasa ka yi hankali da wasu mutane ka daina taɓa su. Ka daina taɓa wasu baka sani ba Allah na iya fushi a kanka, ma'ana Allah na iya fushi da kai saboda ka taɓa su. In aka ce maka wani mutumin kirki ne cikin bayin Allah, ya hankali wajen mu'amala da shi. Matukar akwai kafar da ya riƙe yake wa Allah hidima, to yi taka tsantsan, baka san matsayinsa a gurin Allah ba. Kun gane magana da kyau ku? Akwai wani sahabi banda Sa'adu dan Abi Waqqas, wata mata ta cinye masa fili, filinsa ne, gonarsa ne, kamar lambu haka a kewaye, ya saya ya biya. Haka kawai matan nan ta zo ta ce nata ne. Aka buga aka buga, ta ce sam nata ne, ya zalunce ta, ya ƙwace mata. Aka kai ƙararsa gurin khalifar musulunci, ya ce nasa ne, shi ya fiya, ga takardu ga kuma. Ta ce fa a'a, ƙarya ne, nasa ne, nata ne. Ya ce shi kenan, ya khalifatal musulmi na bar mata ta je ta riƙe. In har zalunta ta ta yi to Allah ya sa wannan filin ya zama shine ajalinta. Kawai juya ya kama hanya ya tafi abin shi. Wallahi akwai wata rijiya a cikin filin, wata rana ta zo ziyara, ta je bakin rijiyar, kawai kafarta ta zame ta fada cikin wannan rijiyar. Duk wani abin da ya kamata a yi wajen a fito da ita, babu abin da ba a yi ba, wallahi matan nan ta gagara fita. A ciki ta mutu. Kai ba maganar ma wai maganar fito da ita da ranta ba, bayan ta mutu a fito da gawarta ma. Na rantsi da Allah, wani sai bayan shekara 10 sai Allah ya kama ka da Allah ya isan shi, ba za ka san cewa Allah ne ya kama ka da wannan abu. Sai bayan shekara 10 Allah zai barka kai tabba gauniyarka, sai wata rana sai ka shiga wani lungu, sai Allah ya ɗauko waccar Allah ya isa, sai ya ram da kai a dalilin ka taɓa masa ɗaya daga cikin bayansa. Ai hadithul qudusi na man adali waliyan ya ishe mu darasi. Nabi ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk mutumin da ya gaba da mai ƙaunata, masoyina, mai addini na, mai kula da tsari na, ya gaba da shi, Allah ya ce to ba da shi yake gaba ba, da ni yake yi. Don haka ya zo mai faɗa, mana ya tara ya samu. Shi yasa ku yi taka tsantsan da shiga haƙƙin mutane. Wani baka san me matsayinsa a gurin Allah ba, wani baka san me darajar da yake da ita a gurin Allah ba, wani baka san Allah na iya fusata a kansa ya maka uquba da abin da kai mar ba. To sai kaga al'amari ya zo maka ka tunanin ina wannan matsalar ta taso, ka rasa ta ina ta taso. An gane maganar da kyau ku? Ka rasa ina matsalar ta taso, alhalin kai ka taɓo shi, shi kuma Allah ya fushi a kansa. Kuma wani wallahi ba ma sai ya kai ƙararka gurin Allah ba, kawai barin ka zai yi, ka taɓa shi sai ya rabu da kai, ya ci gaba da harkar gaban shi, shi kuma Allah sai ya fusasa akan taɓa shi da kai, saboda yana da wani matsayi na musamman a gurin Allah. To wannan shine shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam galibi idan aka taɓo shi sai Allah ya tambaye shi me kake so a yi musu. To annabi kenan. Amma kai da ba annabi ba, Allah babu wahayin da zai ma ya tambaye ka, kawai matakin zai ɗauka kawai. Amma shi annabi har sai an nemi zaɓinsa.
To annabi da ke yana da tausayi, yana da jin kai, galibi idan Allah ya tambaye me kake so a yi musu, sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da su domin ba su san matsayina ba ne yasa suke cin mutunci na. Da sun san ni waye, da wallahi ba za su yi min haka ba. Dan haka ka shirye su ya Allah. To amma bayan Allah na gari su tunda ba wahayi da Allah zai musu ya tambaye su ya za a yi, wallahi Allah kawai matakin zai ɗauka. To sai ka ga wasu sun hallaka a dalilin taɓa wasu da suka yi, ba su san cewa taɓa wasu suka yi Allah ya hallaka su ba. Shi yasa muke tausayawa al'umma yayin da ta zama ba ta da aiki illa cin mutuncin manyan malamai da manyan bayin Allah a cikinta. Saboda a cikin malaman nan baka sani ba wallahi akwai wanda hitun da ya taso ba shi da aiki sai hidimar al'umma da addinin Allah. Ko da yana da wasu kusakure da wasu laifuffuka tsakaninsa da ubangijinsa, wala Allah akwai abubuwan da yake yi wanda wallahi Allah ne kaɗai ya san dalilin. Yanzu bari ba ku misali, ka ɗauki Malam Daurawa. Malam Daurawa bincike ya nuna a kaf malaman ƙasar nan babu mutanen da babu malamin da aka shiga addinin musulunci ta dalilinsa irin Malam Aminu Daurawa. Wanda ya san Malam Daurawa shekara 20 da suka wuce yana zuwa tafsiri garin nan, ya san irin dandazon jama'ar da suka shiga addinin Allah dalilin Malam Daurawa. Don Allah ka ɗauki iya wannan aikin na Malam Daurawa, iya shi kaɗai, kar ka ƙara da da'awarsa, kiransa, tafsirinsa, karantarwarsa, hidimar al'umma, malam yaɗa addini da yake yi. Kar ka ɗauki wannan, ka ɗauki iya waɗanda suka musulunta ta hannunsa. Wallahi wannan ba ƙaramin aiki ba ne da malam yake yi na addinin Allah. To akan wannan kaɗai in ka taɓa malam, Allah na iya fushi da kai wallahi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To kai hankali, kai hankali. Wasu suna da wasu abubuwa tsakaninsu da Ubangiji wanda Allah ne kaɗai ya san menene wannan abu, kai baka sani ba, su kansu su ma ba su sani ba. Saboda su dama malamanmu na sunna ba sa yin aiki suna jiji da kai da aikinsu. A hakan suna yi suna raina matsayin abin da suka yi. Alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wanda suke ba da abin da suke iya bayarwa na aiki a lokacin da suke ba da wannan abin na aikin addini da aikin alheri, wa qulubuhum wajilatun, Allah ya ce zuciyarsu tana raurawa. Shin Allah ya karɓa aikin ko bai karɓa ba? Zai musu gafara a dalilinsa ko ba zai? Wallahi galibin malaman mu na sunna haka suke su kuma. Allah bai musu jarabawa ta jiji da isa akan aikinsu. Suna yin aikin suna jin har yanzu ba su ba da haƙƙin abin da Allah ya ɗora musu ba tukunna. To mutumin da Allah ya masa irin wannan zuciyar, kai ka zo ka taɓa shi ba da haƙƙi ba, to kai hankali, kai hankali. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yake cewa Sa'ad dan Abi Waqqas, waliyin Allah kuma ɗaya daga cikin sahabbai kuma mujabud da'awa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yasma'ul mu'adhdhina, mutumin da ya wannan addu'a lokacin da ya ji mai kiran sallah yayi kiran sallah, wallahi inda za ku burge ni ku duk addu'o'in da muka karanto ɗin nan zuwa sati mai zuwa gaba ɗaya duka haddace su. Addu'o'i ne ga sunan kusan guda 5, kuma kowace an faɗi kaɗan daga cikin falalarta. Za ka samu aljanna, Allah zai kare ka daga bala'i, za ka yi kaza. A ce ka je ka saka waɗannan addu'o'in a gaba daga nan zuwa ranar ita duka haddace su. Kuma idan ka saba yin su, shikenan ka gama da su. Idan ka saba suka shiga kwakwalwar suka zauna, magana ta ƙare. Duk lokacin da ka buƙaci kawai sai dai ka ji sun zo, ba sai ka duba littafi ba. To da za ka burge Allah, ka burge annabi, ka burge musulunci, wallahi malam da ka je ka haddace addu'o'in nan, ba wani wahala a cikin su, ba wani wahala. Yanzu irin addu'ar gama alwala, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A ce a kullum ka yi alwala sau uku kana karanta wannan addu'ar, ka yi da safe, in ta karye da rana ka sake, da yamma ma ka sake, banda alwalan azahar, la'asar, magariba, isha. Na rantse da Allah ka haye da izinin Allah. To da a ce za mu riƙe wannan kaɗai, wallahi ya ishe mu kariya daga duk dukkanin masifa da muke tsoro ta same mu. To amma ba za mu yi ba.
Ana tambaya guda biyu suke alaƙa da wannan hadisai guda biyu ne.
Eh.
Shin akwai wasu ruwayoyi ne da suka zo akan wannan addu'a ta alwala?
Eh.
Akwai wanda ake cewa ashhadu an la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa jazakumullahu khairan. Wannan tambaya tana da muhimmanci.
Sannan wancan kuma malam.
Na'am, wanne ɗaya?
Hadisin Anas kuma Wanda yake cewa raditu billahi rabban
Eh. Eh. Za mu zo mu karanta, za mu karanta inda aka samu taqdim da ta'khir. Yawa, tunda wasu ruwayoyin ya zo raditu billahi rabban wa bil Islami da farko, amma a nan ya zo wa bi Muhammadin rasulan sannan wa bil Islami. An samu taqdimu ma haqqahu ta'khir. Za mu bayani a gaba. Waccar maganar da komanda ya kawo cewa akwai ruwayan da ta zo cewa in ka gama alwalar, maimakon ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba haka zaka faɗa ba. A waccan ruwayar ya nuna zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya tabbata. Ruwayoyi ne suka bambanta, amma da wannan da waccan duka ɗaya ne. Kamar yadda wannan addu'ar da za mu karanta a gaba ita ma ta zo da bambancin ruwaya sabanin wacce mutane suka saba yi. Ina fata an gane. Allah ya shirye da mu. Dan haka Sa'ad dan Abi Waqas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala hina yasma'ul mu'adhdhin, wanda ya budu baki ya faɗi wannan addu'a lokacin da ya ji mai kiran sallah yayi kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ina shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Raditu billahi rabban, na yarda Ubangiji abin nan Allah shine mahalicci na, shine Ubangiji na. To a waccan ruwayar kamar yadda komanda ya kawo wa bil Islami dinan shine na farko, a nan kuma ya zo wa bi muhammadin rasulan sannan wa bil Islami dinan. A waccan kuma wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, ba ma wa bi muhammadin rasulan ba, a nabiyan wa rasula. To duka wacce ka iya, in ka iya wacce ruwayar ka ci gaba da yi yayi, in kuma ka koyi wannan ma ka ci gaba yi, duk ruwayar guda ɗaya ne, an samu yan bambance bambance ne tsakani. Wa bi muhammadin rasulan, kuma annabi Muhammadu manzan Allah ne, wa bil Islami dinan, kuma addinin musulunci shine addini na, duk na yarda na yi imani da haka. Allah manzan Allah ya ce idan mutum yayi wannan addu'ar idan ya ji mai kiran sallah, gufira lahu dhanbuhu, za a gafarta mar zunubansa gaba ɗaya. Kuma dama mun faɗa idan aka zo da addu'a irin wannan aka ce za a gafarta ma zunuban, wasu malamai suka ce har da manyan gaba ɗaya an yafe ma, tunda ba a yi specifying ba, kawai an ce za a gafarta ma zunuban, to ka kaddara har da manyan. Wasu kuma suka ce a ai akwai aya da ta nuna in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, in kun bar manyan zunuban da muka hana ku to ƙananan ma za mu yafe muku. Haka wasu na ganin sai ka bar manyan ne sai a yafe ma ƙananan. Ala ayyi halin ko ƙananan aka yafe, ai an haya ai ko Allah ka yafe mana hadda manyan gaba ɗaya. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ingantacce ne. To sai hadisin da akan sa wala Allah za mu tsaya a wannan karatu, saboda jama'a da yawa ba san cewa mun dawo karatu ba, kar a ja da yawa ya zama an bar wasu a baya. An Anas radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yughiru idza tala al-fajr wa kana yastami'u al-adhana fa in sami'a adhanan amsaka wa illa aghara fasami'a rajulan yaqulu Allahu akbar Allahu akbar فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على الفترة ثم قال أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خرجت من النار فنظروا فإذا هو راعي معزا. رواه مسلم. To ruwaya ce ingantacciya daga sahabi Anas ɗan Malik, baran gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan aikan gidan manzon Allah Anas ɗan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yughiru, yakan kai hari idan an takale shi. Mun sha faɗa muku ko a hudubar mutum jiya na faɗa cewa idan ka je ka karanta yaƙuƙuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama zaka samu Annabi bai taɓa kai wa mutane hari ba ba tare da su ne suka takale shi ba, baya yi. Idan kaga Annabi ya hari wasu mutane to zaka samu sun takale shi ne, a wasu lokutan ma takalar ta wuce ɗaya har ta je biyu har ta je ta uku, sannan sai Annabi ya ce to ba zai fa yadda da ainihin wato a kaskanta addininsa da jama'arsa ba, sai ya kai hari domin ramako. Ina fata an gane. To wannan kuma ke nuna mana ashe daga cikin manufofin musulunci ba ya zo ne don ya yaƙi jama'a ya faɗa da su ba.
A ya zo ne shi ya yaɗa manufarsa, idan ka gamsu ka shiga, in baka gamsu ba wanda ya tilasta maka, la ikraha fid din. To amma kuma idan ka nemi hana musulunci yayi rawar hantsi, ina fata an fahimta, to ba zai barka ba kuma. Yasa cikin ruwaya annabi ya ce la yuldagul mu'minu fi juhurin wahidin marrataini, ba a ramun mumini sau biyu a fuska ɗaya. A gaura mamari saboda tsabar imani ka sake waiwa ka ce mare nan ma, a musulunci bai da wannan. Aka taba ka to kamar yadda martani, ma kai kar ka taba kowa. Na fata an fahimta. Amma in an taba ka a addini to kar ka yi shiru, saboda kuma wannan zai haifar da kaskanci wa addinin, ko ya haifar da kaskanci wa mutanen addinin cewa matsorata ne, ba sa iya kare abin da suke kai na manufa na addini. To yasa musulunci bai da a takare ka kai shiru ba, musamman addini. Za mu zo mu karanta a littafin Alwajiz, tunda mun zo ne akan muna cikin babin da ke magana akan sallar Juma'a, cewa annabi idan ya zo khutba ihmarra wajhuhu, fuskarsa takan yi ja ta murtuke, wa ala sautuhu, muryar annabi ta ɗagu da ƙarfi. Marawaici ya ce ka annahu mundiru jaishin, kai ka ce annabi ya tara tawaga ne za a tafi yaƙi yana musu nasiha. Ka san za a tafi yaƙi dole a shajja a mutane aiko, dole a caja mutane. Ya ce to kamar haka annabi yake huɗu ba, saboda a nuna ma musulunci ba ƙasƙantaccen addini ba ne da zai bari kawai ka dinga mar abin da ka ga dama kuma a zuba ma ido. An gane magana da kyau? Akwai buƙatar a nuna wa mutane cewa addinin Allah yana da izza, yana da izza, amma fa bai takalar faɗa. An gane? To shine annabi inji Anas ya ce ya kasance yughiru, yakan kai farmaki, yakan kai hari idza tala al-fajr, amma baya kai hari sai al-fajr ya keto. An yi sallar asuba, ka san duk gafalalle daidai wannan lokacin bacci yake yi, kuma baccin yayi nauyi. Shi yasa zaka ga hatta kai musulmi idan kai wasa daidai lokacin da shedan zai dankwafe ka shine daidai lokacin sallar asuba. Alam ɗinka yana kaɗawa haka zaka mika hannu ka jawo ka danna ya ka koma ka kife kawai, shedan ya gama da kai. An gane magana da kyau? Ko a zo a tashe ka ka fara faɗa, ko ka fara kai duka, dan me za a tashe ka a barka, shedan ya gama dafar maƙyangyamar ka kenan. To shi yasa dukkanin mutanen da suke da matsala za ka ga daidai wannan lokacin ba su da yunkuri na su tashi domin bautawa Allah. To kuma a nan ne ake gane haƙiƙanin mutumin da yake da ƙwazo da hazaƙar addini da hazaƙar bautar Allah daidai lokacin asuba, yadda kishe ɗan ya tashi, idan so samu ya samu abin da ya samu na nafilfili a gida, sannan sai ya tafi ina masallaci. Na waye na ga kamar daga hannu. Okay, to shikenan. An gane maganar da kyau ko? To annabi ya kasance idan zai kai hari sai asuba ta yi. An gane maganar da kyau ko? Shi yasa a wata aya ke cewa fa idza nazalna bi sahati qaumin fasa'a lahum sabahul munzarina, ko a wata magana idan muka sauka a ainihin wato a farfajiyar mutane, to safiya mai muni ta same su. Fasa'a lahum sabahul munzarina, safiya mai muni ta same su. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine. To wa kana yastami'ul adhan, to in annabi ya je gari kafin ya hare su sai ya ce a tsaya da asuba din a saurara a ji me zai faru. Sau da yawa sai ya ji gari an kwala kiran sallah a cikin garin. Ina fata an fahimta. Wannan ke nuna akwai musulmi a garin, ba duka kafirai ba ne ko arna ne gaba ɗaya. Fa idza sami'a adhanan, idan ya ji kiran sallah amsaka. Fa in sami'a ko fa in sami'a adhanan, idan ya ji kiran sallah amsaka, annabi sai ya kame ya ce tunda akwai musulmi yanzu in mun farmake su ba za mu iya bambanta su waye musulman cikin su waye arnan. Don Allah ka duba yadda annabi Muhammadu ke tsarin sa jama'a. Amma yanzu wai a yaƙin musulunci ne za a je garin da duk musulmi ne, ko kuma ka ce mafi yawancinsu, a je a kashe kowa. Wala Allah a cikin garin akwai wanda wallahi kai da ka kawo harin ya fi ka imani. Haka ne ko ba haka ba? Ko a cikin masallaci Kuma wai a hakan kana cewa jihadi ne. Yasa jiya na faɗa muku a huɗu ba cewa duk yaƙin da bai cika ka'idar Annabi Muhammadu ba, wallahi ko an fara shi ba za a yi nasara ba. Dan akwai abubuwan da Allah ya gindaya kafin a hari mutane. Yanzu dai kun ji Annabi idan zai kai hari sai da asuba. Idan ya zo da asubar sai ya tsaya a bakin gari ya ji za a kira sallah a garin ko ba za a kira ba. Ko in ya ji an kwarma kiran sallah sai ya ce to babu da dalilin da zai sa mu hari mutanen nan duk da sun takale mu, saboda akwai musulmi a cikinsu. Ya za ka yi ka bambance tsakanin wanda yake musulmi ne a garin da wanda ba musulmi ba? To wannan shine tsarin manzon Allah. Amma tsarin ƴan tamori, ina fata an fahimta, tsarin ƴan tamori to babu maganar bambanta akwai musulmi ko ba musulmi, kawai a hari garin kawai. Tsarin ƴan tamori shine musulmin ma da ya ce shi musulmi ne, sun ce ba su yadda kai musulmi ba ne, kai arne ne. Yana na ce fa ashhadu an la ilaha illallah, na yadda Allah ƙwaya ɗaya ne abun bauta, ba wani abun bauta, su ce ƙarya kake. Saboda sun shiga zuciyarka sun gane cewa ba gaskiya ka faɗa ba. Ta ya za a yi mutum ya zo da irin wannan tsarin ya ce addinin musulunci ne ya zo masa da shi? Ba daidai ba ne, ba addini ba ne jama'a. Kuma wallahi alhamdulillah, ko ba komai Allah yana nuna gaskiyar malamai da suke faɗa. Kafin yaƙin Boko Haram ya fara, su Malam Albani Zaria, su Malam Ja'far, su Dr. Abdullahi Gadon Kaya, su Dr. Abdulwahab Abdallah, su Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran manyan malamanmu, duk sun bu jagororin harkar nan suka ce musu ba musulunci ba ne. Ko kun fara sai dai a karkashe ku a banza, kuma ku kashe mutane a banza, amma wallahi ba za ku yi nasara ba. Amma suka iya yadda. Da Allah jama'a, ina nasara aikin yaƙin Boko Haram yanzu? Babu nasara, sai asara na bayan Allah hafizan Qur'ani waɗanda suka san Qur'ani da ma'anarsa. Yau an wayi gari an kashe su a wannan bala'in, kuma abin da suke so su cimma na nasarar kwatar Najeriya su dawo da ita kan tsarin addini kamar yadda suke ikirari, ko ɗaya bisa ɗarin abin da suke buƙata ba su yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Yasa an taɓa kamo wani ɗan Boko Haram jama'a daga Maiduguri, za a tafi da shi Abuja. Shi tun da ya tashi bai taɓa yowa nan ba, ya yi haka bai taɓa yi ba, kawai labarin komai yake ji. Ana tahowa da shi a motar sojoji, aka wuce Maiduguri, aka iso mai suna wannan jihar Yobe, aka wuce Yobe, aka taho nan, aka zo Gombe, aka wuce Gombe, aka tinkari Bauchi. Sai tambayi wani daga cikin jami'an tsaro ya ce wai har yanzu ba mu isa Abuja ba ne? A ai Abuja nan gaba akwai tafiya kusan rabin wacce muka yi a baya. In ban da garuruwa da jeji da waye ba abin da yake gani. Wallahi kawai sai ya fashe da kuka. Sai ya ce annabi ya yi gaskiya. Ya ce dama ya siffanta masu irin wannan aƙidar da cewa sufaha'ul ahlami hudatha'ul asnani, masu ƙananan shekaru, yara ƙanana, kaga mutum yana ɗaga bindiga, ita ma bindiga tana ɗaga shi, yana janta, ita ma tana jan shi. Hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlami, masu wawan tunani. Haka Annabi Muhammadu ya siffanta su. Kai, manzon Allah ya gama magana mala. Yace in banda wawan tunani, ta ya za a yi a ce mu muna wannan lungun mu fara tunanin wai za mu ƙwace Najeriya? Yace Maiduguri kanta ta ya za a yi ta kwato, balantana ƙasar gaba ɗaya. Yace yanzu Abuja, ya ce kuma daga Abuja Najeriya bata kare ba, za a ƙara gaba. Aka ce ƙwarai da gaske. Sai sake rushewa da kuka. Ka gani? Saboda duk abin da babu tsarin manzon Allah jama'a, ba annabi ne, ba addini ne ya ce a yi shi ba, wallahi ko an fara ba za a je ko ina ba. Kalli zanga-zangar da aka yi, ba nasara a ciki, kowa kuma yanzu ya koma gida, ko duk an watsa yanzu kuma sai ɗan abin da ba a rasa ba har yanzu, wanda kuma hihe ka kafofin bayaɗa bayanai na zamani ko kafofin labarai sana za ka gani. Amma duk kowa an gama hayaniyar yanzu an watse, kuma nasarar da ake cewa sai an cin mata ko ɗaya bisa ɗarinta ba a cimma ba, 1 bisa 100. In ka ga dama ma ka ce sai dai ƙara komawa baya da aka yi. Yanzu akwai Abin nan menene NCC Center ne? Me suna abin nan na kwamfutan nan wanda Malam Isa Ali yake ginawa? NITDA. Yawwa, wanda aka gina a garin Kano. NCC ko? NCT ne ko NCC? ICT, ICT. Wanda aka gina a garin Kano, wanda an ce wannan gurin da Malam Isa Ali ya gina lokacin yana minista, aƙalla mutum 4,500 in gurin ya fara aiki za su ci abinci a gurin, za su samu aiki a gurin. Mutum 4,500. Akwai kwamfutoci sun fi guda 40,000 a cikin wannan gurin. Kwamfutoci, amma na rantse muku da Allah, yanzu gurin ko windo da ƙofa babu. An ɓalla wundunan da ƙofofin, an kwashe kwamfutocin gaba ɗaya. Benci benci, desk desk da aka yi aka ɗora kwamfutocin gaba ɗaya an kwashe su, an wargaza gurin gaba ɗaya. Wanda na rantse da Allah kafin mu sake samun ministan da zai zo ya sake gina mana irinsa a arewa, wallahi sai dai ranar da Allah ya nuna mana. Yanzu don Allah wannan ci baya ne ko ci gaba? Zanga-zanga ta haifar da shi. Ina ci gaban yake? Ci gaban mai haƙar rijiya, jazakumullahu khairan. An yi kace-kace da gurin, an wargaza shi da sunan protest. To mu yi haƙuri mu dawo kan tsarin da musulunci ya tsara mana. Mu bar hayaniya da bankaura. In hayaniya ne kowa ya iya hayaniya fa. Wallahi in Fara Yakubu ya ka fara dariya tun kafin ne magana. Allah iskanci kan da Allah jama'a akwai makarantar da ake koyansa? Ba wata makaranta ta iskanci, ilimi ne sai ka je makaranta an koya ma. Amma shegantaka yanzu yau ɗin nan idan na shiga na cire wannan rigar, na sako trouser, Allah ya kiyaye, na sa t-shirt, na saka sarka a wuya uwa dan kwikwiyo jama'a, haka ne ko ba haka ba? Na kawo fosin kam na murɗa ta baya, na samu Rothmans ne kuke cewa ko meye ne, na kunna ta. Dan Allah ban yi rijista da iskanci ba? An yi rijista wallahi. Don haka iskanci ba wanda yake koyansa, ba makarantar iskanci jama'a, ba makarantar iskanci. Yanzu nan yanzu zaka iya zama ɗan iska yanzu nan, amma hankali da ilimi da sanin ya kamata shi yake da makaranta inda zaka je a koya ma. Amma iskanci wallahi yanzu nan sai ka burkice ka gallabi kowa a unguwar, ka dawo gari kuma ka gallabi jama'a. So don haka Allah ne ya saita mu kawai wallahi tallahi. Alaikum salam. Na bincike ya nuna ba ɗaliban ilimi ba ne, haka ne, haka ne. Bincike ya nuna waɗanda suka yi wannan harkar, in ka ga dama ka ce dukansu babu ɗalibin ilimi a ciki, kawai 'yan iskan gari ne kawai. Sai kuma 'yan shi'a masu mummunar aƙida ta cewa su dama zanga-zanga addini ne a gurinsu, sun so su shiga cikin wannan abun su illata ƙasar, dan sun shiga ciki. Da kuma 'yan siyasa su ma, 'yan adawa, wanda dama na faɗa muku wallahi akwai wanda shi fa a harkar siyasa ko idan dai ba nasu ne yake kai ba, to duk abin da zai faru da jama'a ya faru da su. Su fa manufarsu ita ce siyasarsu da kuma jam'iyyarsu da kuma mutanensu. So harkar siyasa ta shigo, akwai waɗanda sun shigo da wannan abin kawai don su nuna wato gwamnatin babu abin da take yi don ta su blackmailing ɗinta, sun shigo ciki. To amma ba dama kai magana, in kai magana sai mutane su ce ai dan saboda kai ma kana goyon bayan su wane ne yasa kake faɗin haka. Amma wallahi ka je ka bincika akwai harkar siyasa a ciki. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka ƴan uwa mu dawo waɗannan darussan da muke yi, wallahi su ne gatan mu duniyar mu da lahirar mu. Wallahi su ne gatan mu. Idan muka yi haƙuri muka bi wannan, to Allah zai taimake mu. Don haka annabi sai ya tsakata amsaka, wa illa in ku annabi bai ji kiran sallah ba a gara sai ya kai hari. To fasami a rajulan ya ƙulu Allahu akbar Allahu akbar. Wata rana annabi ya je zai kai hari wani guri da aka takale shi, sai ya ji wani yana kiran sallah yana cewa Allahu akbar Allahu akbar. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce alal fitrati, waɗannan akan addinin Allah suke.
Bai kamata mu hare su ba. Thumma qala ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Sannan wannan mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya faɗa. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kharajta minan nari. Wanda ya wannan kiran sallah ya fita daga wutar jahannama. Ina fata an fahimci magana. Waɗannan kalmomin guda biyu da Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an, annabi ya ce waɗannan suna kan tsarin addini, kuma sannan wannan mai kiran sallah ya fita daga wutar jahannama, ba dan wuta ba ne. Fa nazaru, sahabbai he suka duba su ga wa ke kiran sallah ɗin nan. Fa idza huwa ra'i mi'iza, sai suka ga ai mai kiwon dabobi ne, makiyayi ne ma yake kiran sallah. Amin amin, Allah karɓa mana mana amin. Amin amin. Kaga ashe wannan harka ta kiran sallah ba ƙaramin alheri ba ne. Annabi ya ce mai ita yana kan tsarin addini kuma ya fita daga wuta. Allah ka fitar da mu daga wutar jahannama ya Allah. Yi ya samu aljanna. Annabi ya bashi garantin aljanna kuma makiyayi ne. An gane? Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. To kuma wannan sai yake nuna mana mafi yawanci tun daga zamanin annabi har zuwa yau, galibi mutanen da ba manyan mutane ba a cikin rayuwa su suka yadda su dinga kiran sallah. Kaga akwai ladanan annabi, a cikin su ma akwai makaho wanda shi baya magani. Ina fata an fahimta. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne. Ya sa ma shi annabi sai ya saka shi shine mai kiran sallah na ƙarshe na asuba. Saboda shi sai an taba shi an ce fa gari zai waye in baka kira sallah ba, saboda baya gani, bai sanya gari ya waye ko abin nan ba. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa ya ce idan Bilalu ya kira sallah ku ci gaba da cin abinci, kar ku daina cin abinci har sai kun ji Ibnu Ummi Maktumin ya kira sallah, domin shi baya kiran sallah sai an taba shi an ce lokaci yayi tukunna, saboda bakaho ne. To kuma wannan ke nuna mana falala da alherin kiran sallah, cewa idan mutum yana yin sa zai samu aljanna kuma zai kuɓuta daga ina? Daga wutar jahannama. Allah kuɓutar da mu. Sannan kuma yana ƙara nuna mana cewa ko ina kake ka kira sallah. Yanzu kaga makiyayi ne a jeji a bakin gari, annabi ya zo zai higa garin sai ya ji yana me? Yana kiran sallah. Ya ce to waɗannan mutanen suna da musulmai a cikinsu, don haka ba za mu hare su ba. Kun gane magana da kyau ko? To shi yasa ya tabbata daga ɗaya daga cikin sahabbai, kamar yadda za mu zo wala Allah sati mai zuwa mu karanta, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya makiyayi ne, ya ce idan kana cikin dabbobinka kana kiwo, ya ce sai lokacin sallah yayi, ya ce to ka tsaya ko da kai kaɗai ne ka kurma kiran sallah. Sai ya ce fa innahu la yasma'u mada sautika zunniyun aw insanun illa shahida laka biha yawmal qiyamah. Yace domin babu wanda zai ji sautinka, dan adam ne ko aljani ko kwari ko dabbobi, face kiyama in ta tashi sai ya maka shaida cewa kai musulmi ne, ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Da haka ko tafiya kuke sai kuka tsaya za ku yi sallah, wani ku ya koma gefe ya kira muku sallah. Haka manzon Allah ya sunnanta. An gane maganar da kyau ko? Ya kira muku sallah, ku haɗu ku yi sallar ku, sannan sai ku ci gaba da tafiya. Jama'a muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Za mu dakata a nan sai kuma sati mai zuwa sai mu ɗora a hadisin Nu'manu ɗan Bashir. A abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Ruwayar Eh.
Ruwa idan da alwala. A ƙarshe kuma akwai wani wanda suka ce ana ƙara da subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ce a wata yi da ko.
Ban ji me kace ba fa akar makalla.
Aka ce akwai wanda a ƙarshe suke ƙara da subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Gaskiya wannan bai tabbata ba malam. Eh, iya wannan wanda ka ji ɗin nan shine abin da ake yi idan aka yi alwala. Eh, insha Allah. Na'am.
Kamar alwala da kan sallah ko za ka
Ni kamar mun taɓa yin practical na alwalan na aiko. Yana nan akan Facebook ai mun yi shi. In ga lokacin baka nan. Mun yi na wankan gawa, mun yi na alwala. Mun yi.
Gawa a
Eh, jazakumullahu khairan.
Yawa mun yi ba? To masha Allah, bismillah malam Kabir.